Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bagidajiya ce ko gwaila. Kashi na 16. Anta Asiya ta ce, "Yauwa, MD ya ce yana son ki ko?" Mm, ta ce kai tsaye. "To ki cire abin a ranki, ki dana zuciyarki. Idan MD na son ki, wallahi Kinanu zai dawo kuma zai neme ki. Sannan zai yi duk abin da yake ganin zai yi don ya mallake ki, saboda shi ne namiji. Ba ke ce za ki dage a kansa ba. Ki fawwala ma Allah komai. Idan ya dawo miki, to zai zo da mafita. Idan kuma bai dawo ba, ina so ki sani cewa to wallahi baya son ki, ko kuma ya haƙura da ke ma. Idan har haka ne kuwa, to ke a matsayin ki na mace za ki kai kanki gare shi ne?" Kinana ta turo baki ta yi murmushi. "To abin da nake so ki gane kenan. Kuma bari ki je inda ake son ki ya fi mutunci akan inda kake so. Kin ga dai yadda Hajiyar ke rawar jiki akan ki, wanda a wannan zamanin wallahi ban ce babu ba, amma sai an yi da gaskiya sami irin ta. Sannan kin ce shi ma ya zo ya ce kin masa, to kuma meye damuwarki?" Ta dinga rarrashinta daban magana, sai ga Kinana ta haddasa dariya sosai. Nan suka bar gidan ana raha. A hanya Maimaita ma ta dasa nata. Suna shawo kwana, motar Hajiya na fitowa daga lungun. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Maimuna ta ce, "La Kinana, kin ga Hajiya." Suka ƙarasa da sauri tare da tsugunnawa. "Hajiya, ina kwana? Ya tashin asuba? Lafiya lau, daga ina kuke haka? Ina ta kiran wayarki tun safe ba ta shiga." "Wallahi babu caji, tana wancan shagon na kai," ta nuna da hannu. "Na ji daɗin ganin ku. Dama ina tunanin dawowar na an jima ko gobe. Ke mai shiga gaba ke kuma?" Ta buɗe inda take, "Shigo nan mu je. Ko mai sauri mu dawo. Na ga duk idanu sun kumbura, kukan me kika yi haka ne?" Ta kalle ta lokacin da take ƙoƙarin zama. Mai mata karab. "Wallahi Hajiya, daga jin za a kawo lefe kuma biki ya dawo kusa. Shine fa duk ta ɗaga hankalinta. Ai duk idanunta sun kaɗa, ta yi rama, shi ma kawo lefen ne?" Duk suka shiru. Ta dafa kafaɗar ta, "Kinanatu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan zame miki duk wani jigo." "Na sani Hajiya," ta faɗa tana murmushi. "Za mu je ki ga kayan gado da kujerunki idan sun maki. Insha Allah ni zan maye miki gurbin uwa da uba. Zan kuma miki duk abin da suke miki. Zan kuma miki duk abin da uwa ke ma ɗiyarta. Kinanatu, ki kwantar da hankalinki. Wallahi yanda kika dubi kimata da mutunci, kika amince da buƙatata, na yi alƙawarin ba zan taɓa baki kunya ba, kuma zan nema miki ‘yanci da duk wani mutuncin da mace ke da shi a wurin mijinta." "Na sani Hajiya," Kinana ta ƙara cewa tana murmushi kanta a sunkuye. "Yauwa Kinanatu, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" "Insha Allah Hajiya. Maganar anko da duk abin da ake na gawaye na haɗa miki suna gida. Atamfofi ne guda 50, ko ba wanda za ku ba, saboda lokaci ya ƙure, ba kowa zai iya siya ba." "Hajiya, ai ba ma sai an yi anko ba." "In ji waye? Ai komai sai an yi da izinin Allah. Shawara ɗaya zan baki, kada ku yi bidiyoyin nan, zan haɗa miki fati ɗaya Mother's Day. Yaya kaɗai ko ango ba za mu gayyato ba." "Hajiya, kamar kin san ɗiyar taki ba ta zuwa fati, ita cewa ta ma ko mijin na so ba za ta je ba." Maimuna ta katse ta tare da juya tana dariya. "Za mu yi Mothers kaɗai ko ɗiyata?" Da suka yi dariya. Hakika Hajiya uwa ce. Waɗannan maganganu ya ƙara sa Kinana ta yin tawakkali. Ta sha alwashin kwantar da hankalinta. Don ita ma ta nuna ma Hajiya irin nata halaccin. Atamfofi 10 kacal ta ɗauka ta raba wa ƙawayenta. Maimuna ta ɗauki uku duk da wadda za ta ɗinka suka kai wa ta Asiya biyu. Ta ce duk inna ta rabar da sauran. Hakan yi ma Salama daɗi sosai, amma sai ta ƙara mata biyar, ta ce ta kai ma abokan aikinta a asibiti. Dama ta lissafa da Asma'u da cikin 10 farko da ta ɗauka. Washe garin sallah Musa mai gadi ya dawo. Aka yi sa'a Abdulrashid ya same shi a waya, wanda ko gida bai isa ba. Bayan sun gaisa ya ce, "Da wa nake magana?" "Na san baka san ni ba," in ji Abdulrashid. "Idan babu damuwa ina son mu haɗu." "Mu haɗu?" Na ce da wa nake magana ne? Eh dariya. "Sunana Abdulrashid, ka kwantar da hankalinka." Sai kawai ya kashe wayar cike da tsoro. Ya bugun duniya ya ki ɗauka, tunaninsa 'yan garkuwa da mutane ne ko kuma mafiya. Sai kawai ya kira MD, yana ganin kiransa ya kashe ya kira shi. Ko da ya ji wannan daddaɗan labari ya ce, "Shikenan, ka bar shi, zan sa a min tracking ɗinsa idan na dawo." Hajiya ta kirawo Musa ta ce kada ya ƙara zuwa wurin Kinanatu, kada kuma ya kira ko a waya domin ta ji komai. Sannan ta kirawo Dr. Suleiman ta ce zai je ya kai ma 'yan mata duk abin da suke buƙata a matsayinsa na babban aboki, kuma za su kai laifi. Ya ce to. Ya ringa duk wani kujiba-kujiba da shirye-shirye. Yana rarraba kati ga abokai. Wani abin mamakin, katin ba suna amarya, shi kaɗai aka rubuta. Duk wanda ya kira MD yana sa alheri sai kawai tsaki ya kashe wayar. Hankalin mutanen ƙauyen su Gwaggo ba ƙaramin tashi ba. Ganin yadda Kinanatu ta canza da kuma irin lefen da aka kama mata. Jakunkuna set huɗu, kowanne shida. Tunda ta gaida su ko kallo ba su ƙara isarta ba. Duk sun sha jinin jikinsu, sun raina kansu. Mutanen arzikin Salama ke ta hidima.
Washe gari kuma suka tafi da maraice. Dr. Suleiman suka zo kawo kuɗin kamu. Daga Maimu sai Rahama sai Aisha suka yi juyin duniya. Kinana ta zo su tafi tare, ta ce ba ta zuwa. Dole suka ƙyale ta. Sai raba idanu suke yi su ga amarya MD. Tunanin su ko Aisha ce ma. Su ma daga baya suka fahimci hakan. Maimu ta ce, amarya fana cike kuke ta rawa kai da Aisha. Au haba, da Allah ku fito ta mu ga matar mu. Wallahi ba za ta fito ba. Dr. Haruna ya watsa hannuwa. Za ta same mu da kanta ne. Biki fa ya matso gadan-gadan. Hajiya ta aiko da buhunan abinci na gara amarya da wanda za a dafa mu baki. Hatta man shanu ita ce ta yi. Ni na ga yadda za a yi aure ba ango, ni Kinanatu. Kullum abin da take nana ta kenan a zuciya. Ranar Mothers, MD ya dawo. Ko da ya shigo gidan wayan ba kowa don an tafi fati, cewar su Musa mai gadi. Ga wani sabon fenti da gyare-gyare duk an yi. Dama duk shine yasa Hajiya ta sa ya ta aiko da kuɗi. Lokacin ne hankalinsa ya tashi. Jin wajibi ne za a ɗaura mishi aure. Ya haye sama, nan ya ga takaici, komai an mayar da shi sabo. Ya buɗe ɗakinsa, ya kwanta rub da ciki, gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Sai kawai ya fito ya ce kada wanda ya faɗa Umma ya dawo, ya bar gidan. Asibiti ya wuce, duk ma'aikata ana ta murna da yi masa barka, sai mazura yake yi. Ya wuce ya kira Abdulrashid. Ganin Kinanatu bata nan, yana shigo ya ce, kai, ina yarinyar nan ne? Ya washe baki, ai ta ɗauki hutun aure da yake bikin nata ya zo. What? Wallahi ko yallaɓai. Duk jikinsa sai ya ɗauki rawa. Abdulrashid ya kura mishi ido, sai kawai ya baya zai faɗi. Ya taro shi da sauri da subhanallah, ya kama shi ya zaunar, ya kalle shi idanu jazur. Auren nata ya zo ne da sauri haka? Eh, daman bayan sallah ne da kaɗan. Ya kuka yi da wanda na sa ya yi min tracking mijin? Wallahi ya kashe wayar tun ranar, ba mu ƙara samun sa ba. An gano last call ɗin da muka yi lokacin yana ta wurin ƙofar ruwa nan tashar kuka. Daga lokacin layin ya daina aiki. Fine, ya miƙe ya fita kamar mahaukaci a yamutse, hankali duwa tashi. Yana koma gidan ya tarar a cike sun dawo gidan. Gida dai ya ruɗe da shewa tare da guda. Ya daka musu tsawa, ai nan da nan kowa ya tsoro. Ya haye sama, yana shiga tana turo ƙofa, ya juyo da sauri, Umma, shine zaka nuna duniya dole na maka? Saboda bani da kima da mutunci a idonka zaka musu irin wannan disgin? Umma, you know I don't believe all this nonsense. Rufe min baki. Duk wacce ka kare ma ko kallon maza, wallahi zaka haɗu da fushina. Umma ta wuce ta sauka. Ya kalli agogo, 11:30, ba zai iya zuwa gidan su Kinanatu yanzu ba. Dole ya haƙurin safiya. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fito. Duk sai ya kashe wayoyinsa tun a Saudiya. Wai Asma'u, duk tafiya ƙauyen nan ke da wannan haɗa jakar? Eh mana, ba ku ga an kwashe kayan Kinanatu, ita ma ba daga nan fa gidansu za ta wuce, in ji Aisha. Ke ma kika tsaya ba su amsa, sai ku zauna kuna jin an ce ƙarfe 7 za mu tafi. Abu ya dami Kinanatu. Saurayin da za ta gani a wurin fati da ya dinga hoto da ita, sai take ganin kamar sa da Dukutu zar, shin ko idonta ne? Wallah suka zubo mata. Wallahi ba kaman adalci ba Dukutu, bai kamata mu rabuwa irin haka ba. Ta yi lamo su Maimuna ta shiri da surutai, ita kuma tunani ya dame ta. Kamar yadda Hajiya ta alƙawarinta, 7 na safe motoci suka zo. Nan ma ne aka bata musu lokaci, sai kusan 8 saura suka bar garin Kano. Da matsanancin ciwon kai ya tashi, ya kalli agogo 10:15, ya tashi da sauri saboda ya san hidimar biki, baya son zuwa unguwar da rana, amma dole ne. Wanka kawai ya sako ya fice gida. Da mamakin sai isa ƙofar gidan ba kowa. Kuma ƙofar a kulle, ya fito ya karasa wurin mai tiredar da yake maƙwabtaka da su. Ya ce, da Allah ko za ka magana da Kinanatu a can gidan? Na ga a kulle ma kamar ba kowa. Ayya, ai sun koma ƙauye, can za a ɗauro aure. Dam, ƙirjinsa ya buga, kan sai ƙara sarawa. Sai kawai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ina ne ƙauyen don Allah? Wallahi dai ban san sunan ƙauyen su ba. Lafiya dai ko? Da ƙyar ya buɗe baki ya ce mishi ba komai, na gode. Ya wuce mota, jiri na ɗibarsa. Yana zama ya kifa kansa a sitiyari, sai kawai ya ji ƙwalla na zubowa. Tabbas na rasa ta, I lose her. Abinda kawai ke nana ta kenan yana hawaye. Ya fi mintuna 30 a haka, da ƙyar ya goge fuska, idanunsa sun yi jazur, ya tayar da mota ya wuce, kansa na sarawa, da ƙyar ya kai kansa asibiti. Ya kunna wayarsa ya kira Dr. Suleiman, yana ɗaga ya ce, please ka same ni ofis yanzu, ya kashe wayar. Ya tashi da sauri yana faɗin, MD ya dawo. Me ke faruwa? Na ji muryarsa weak. Ya faɗa bisa kujera, sai kawai ya saki kuka a hankali. Ya turo ƙofa ya shigo. Suna haɗa ido ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. MD, me ya faru? Why are you crying? Me ya faru da Umma? Ya tallafo shi ya riƙe jikinsa, kyarma kawai yake. Ga wani mugun zazzaɓi da ya rufe shi. Ka yi mini magana, me ya same ka haka? Ya dinga girgiza kai kamar ƙaramin yaro. Shi ma idanunsa duk sun ga ruwa. Bai taɓa ganin sa irin wannan mawuyacin halin ba. Kuka yake kamar ƙaramin yaro, ya kalli Dr. Suleiman. Na rasa yarinyar can. Wace ce? Ha, wace ce ka rasa ne? Duk shi ma sai ya shiga ruɗani. Kinanatu, ya ƙara fashewa da kuka. Sai ya dafa kai, mun shiga uku. Kai, Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari ko mene? Jikinsa ya fara saki, numfashinsa ya fara yin sama. Ya girgiza kai. MD ya kalle shi a wale, da ƙyar yake iya buɗe ido, ya buɗe baki a hankali. Yau ake ɗaura mata aure. Kawai ya tafi lo ya gwala mishi kira da ƙarfi, "Mahmud!" Dr. Suleiman ya hau girgiza shi, amma ina, numfashi ya sama. Ya fita da gudu yana ihu asibitin, yana kiran nurses da doctors. Haka ofis ya cika, aka ɗauke shi ba rai zuwa emergency. Duka doctors ɗin suka taru kansa. Masu kuka na yi, masu girma na yi, haka asibitin ya harmutse. Dr. Suleiman kuwa sai da ya ruga toilet, cikinsa ne ya birkice ya tsinke. Da gasken gaske neman ransa suke, yana neman kubcewa. Wannan masifa da mai kama zai kashe kansa a banza. Lokacin da nake faɗa mishi yana ganin da wasa nake, gashi yanzu zai mutu a banza. Wai me ya faru haka? Zuciyarsa fa was broken, we have to be very careful. Ya ƙwallafa ransa Kinanatu. Gashi ta yi aure without his consent, abin ne ya shocking ɗinsa. Kai, ya subhanallah, MD ne a wannan condition ɗin saboda yarinya? Wallahi kuwa na yi na ya bar zuciyar nan tasa ta banza, ya reconcile ɗin da ita, amma ina, sai kawai suka ji zuciyarsa ta motsa. Na'ura ta nuna suka koma kansa da sauri, nan da nan aka fara mashi allurai, aka sanya mashi drip, a hankali zuciyarsa ke buga suna controlling. Har ta daidaita, lokacin kuma barci ya ɗauke shi. Dr. Haruna ya kalle shi. Zai yi barcin awa 12 mu gani. Duk suka fice, kowanne sharkaf da zufa. Dr. Suleiman kuwa kujera ya samu ya zauna ya rabka tagumi. Gwaggo kamar su hauka jin hakimi ya ce a sabke su Kinanatu gidansa. Suna isa aka fara shirin fatin ƙauyawa. Motocin da suka kawo su gobe za su koma da amarya. Yan gidan su Kinanatu suka koma kamar almajirai. Su Zaliha yan ji da kai ta zama tamkar almajira, sai fama take da kodaddiyar atamfa. Kinana ce ta kira ta ta ba su tsofaffin kayan da ta ware don raba musu. Dogarin fa ya ɗauka kowa burinsa ya ga Kinanatu. Su Asma'u an samu abin da ake so, suka yi ta fafa cikin ƙauye. Har gidan kakannin Maimu suka je. Biki maimakon a yi shi gidan hakimi da gidan su Kinanatu, sai fa biki ya koma gidan su Salamiya, aka yi dafa dafa can. Rayuwa kenan. Sam Kinanatu jikinta ba kwari, kanta kamar zai tsage saboda ciwo, ga wani zazzaɓi da ke narƙurƙusarta. Tun tana daurewa har abin ya fara gagararta. Suna dawowa ƙauyawa ta kwanta ringis har sai da ta sha magani. Daman da guzurin su Aisha ta mata allura. Hakan ya sa duk yadda take son zagayawa cikin garin ya gagare ta, sai da dare sannan suka fito. Babu inda ba su je ba, daga mai bata ₦20 sai 10, wasu kuma 50 wai gudunmawa. Ta tara kuɗi kamar ta dawo tallan zogale, saboda rashin kunya su gwaggo ke rusuna mata. Duk sun dirire ce, ƙwalla suka taru idonta, nasihar baba ya faɗo mata. Kowace ta bata ₦70 ta sa hannu ta karɓa. Sai da suka miƙe za su tafi ta fido kuɗi, ta bi kowace da 5,000 5,000 cikin kuɗin da Hajiya ta bata. Ai fa duk sai suka durƙushe suna kuka tare da neman gafara. Suka fito tana ƙwalla. Tambayar duniya ta ki ba su Aisha amsa. Sai kusan 12 saura suka koma gida. MD a hankali ya buɗe ido, duka hannuwansa drip ne. Ya kalli Dr. Suleiman bisa kujera, barci ya ɗauke shi. Ya tashi zaune a hankali, ya kalla, ya ƙara duba, ya tabbatar emergency yake. Nan take abin da ya faru ya faɗo masa. Fainting na yi? Ya tambayi kansa. Ya bai hankali ya cire drips ɗin ya sako bisa gadon. Yana sanda kada ya tada shi ya wuce toilet. Ya fito yana dafa bango saboda jikinsa babu ƙwari. Firgigit ya buɗe ido. Yana ganin sa tsaye miƙe ya riƙe shi. Ba za ka tayar da ni ba, MD? Ya murmushi, fitsari ya dame ni ne sosai, gashi ina son yin sallah. Ka zauna ka huta please, relax for some time. I'm alright man, mu je office. Ya kamo shi suka fito. Na kusa mutuwa ne? Ya kalle shi yana dariya. Ya banka mishi harara, ban sani ba, ai dole kai dariya. Ka kusa kashe kanka da mu duka. Ya ƙara yin dariya kawai kafin ya ce, you want to understand? In ji waye? Ka samu sudden heartbreak. Da ka mutu wallahi. Ai mutuwar ne wa kaina fata Suleiman, ni kaɗai na san bala'in da nake ji, ban taɓa tunanin zan rasa Kinanatu ba. Kawai ina ganin it is not out of my control it. Sai ka ɗauki ƙaddara. Ya runtse idanunsa. Ya dafa shi da sauri, mu daina maganar, kai sallah bare na zuwa. Zaune da shi bisa abin sallah ya fita. Ya dawo da kek a leda, yana zaune yana lazumi. Ya haɗo masa tea mai kauri, ka san me ke damuna? Sai ka faɗa, ya bashi amsa. A yanda auren ya zo lokaci ɗaya, I thought za a fara nawa in kwaranye da problem ɗin Umma. Sai ita na bi namu daga baya. Wayyo Allah. Amai zo mishi, ya miƙe da gudu ya nufi toilet ya fara sheƙawa har sai da Dr. Suleiman ya mashi allura. Ya zauna ya dafa kai ya shiru. Tausayinsa ya kama Dr. Suleiman, sai kawai suka yi ta kuka tare. Suka yi kuka mai isar su, Dr. Suleiman ya tausaya mishi sosai. Sai gab da asuba ya ce, yanzu ya kake ganin zami? Hakuri zan yi Suleiman, na hakura, zan daure insha Allah. A kwanta, an ce tun 7 za mu tafi gobe ɗaurin aure, saboda ka san dai ƙauyen da nisa, ga hanyar ba kyau, kuma 11 ake ɗaura.
Kai, na shiga uku ne Mahmud. Ya dafa kai. Kai haƙuri, haka Allah ya hukunta. Yes, na san kaddara. A nan wanka Dr. Suleiman ya tafi gida. Ya shirya, shi kuma yi ma Ahmed waya ya kawo mishi kaya. Ko gidan baya ƙaunar zuwa. Gashi idan bai je ɗaurin aure ba har tsine mishi Umma na iyawa. Asibitin ne meeting point, abin ya bashi mamaki matuƙa. Mutanen da ya gani ashe tun jiya suka iso, aka yi shiru. Duk abokansa na nesa da na kusa da abokan hulɗa, motoci iya ganin ka. Fal ga bus, duk ma'aikatan asibitin sun shirya. Ya zauna ya shiru, idanunsa jazur kamar ya sha wani abin. Ofis ɗin nasa magila ana mishi iya shege, ya haɗe ko gabas da yamma ya shiru, fuska ba fara'a. Suka fito ya janyo Dr. Kankara da ke Specialist Hospital. Yanzu ina za mu je da motoci haka? Duk ya aka kuka gayyaci mutane haka ne? Matar da ba zama zan yi da ita ba? Ya fusge yana faɗin, baka da hankali. Motar Suleiman shi ya shiga shi kaɗai baya, Dr. Hamisu na gaba. Ya haɗa kai da hannu, ya shiru, suna ta magana su dai. Abin da ƙaramin gari ya ci gama da mutane ana ɗaura aure, ya ce su bar garin. Akai akai ya ce wallahi ba zai jera da amarya ba, idan ba za su tafi ba zai je ya hau ta haya. Dole shi da Suleiman suka yi gaba. Asma'u ta dinga mamakin ganin ma'aikatan asibitin su da likitoci, ba ta taɓa tunanin za su yi makina na tukara ba a tunanin ta fa. Amarya kudindina aka fito da ita ana saka ta motar Dr. Kankara ya fice garin da gudu, nan da nan aka fara rufa musu baya. Motoci kamar ana kamfen jeri-jeri, har waɗanda ba su yi niyyar zuwa ba sai da suka bi. Ina Atika da Salama ne riƙe da amarya, kukan da Kinana take yi ya firgita su. Har su Dr. Kankara duk jikinsu ya sanyi saboda magana da take tana nanatawa. Ya Allah ka dubi maraici na, Allah ka agaza min, kamar za ta siƙe. Tausayinta duk ya kama su. Ana shiga gate ɗin gidan suka fito, sai kawai ta tafi lu Salama ta taro ta, amma ina ta some. Nan kuma hankali duk ya dawo kan amarya, aka yi ciki da ita ana yayyafa mata ruwa. Gidan Dr. Suleiman aka yi receptions, yana kwance bisa doguwar kujera. Idanunsa a rufe, Dr. Kankara ya shigo a yamutse, ya ɗago shi da ƙarfi. Na rantse da Allah Mahmud, baka da imani. Yarinyar na a firgice take, don da muka taho take wani irin kuka na tashin hankali, sai cewa take Allah ya dubi maraicin ta a gare ta. Ba zai duba ta ba kuwa, addu'ar banza take. Duk suka shiru suna kallon sa, ya nuna shi da yatsa, ba da lafiya, kada ka ƙara min wani tension please. Ya koma ya kwanta ya rufe ido. Dr. Kankara ya kalli Dr. Suleiman. Wallahi muna shiga da ita gidan ta sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ɗakin suka ɗauki salati. Ya tashi ya fito kawai ya wuce cikin asibiti, ya kulle kansa cikin ofis, ya dinga kuka kamar ƙaramin yaro har sai da kansa ya ciwo. Shikenan na rasa ki har abada, abinda kawai ke nana ta kenan. Dr. Suleiman ya shigo da sauri ya dinga bashi haƙuri da magana. Wallahi baka mana adalci ba. Ta yaya zaka zauna kamar yadda kanka ƙaramin yaro? Mahmud, I know it is painful, ina kuma tausaya maka ne. Amma yaya zaka treating mutanen da suka baro garuruwansu, suka baro ayyukansu kan hidimarka, amma kana haka, wanda ma bai sani ba duk ka sanar da su. Ya kamata gaskiya ka yi controlling kanka. Da ƙyar ya shawo kansa suka koma gidan, amma still ya ƙi magana, ya shiru. Da ya ba kowa tausayi saboda sanin halinsa, babu wanda ya ba haushi. Hajiya na tsaye kanta kowa ya fita ya bar su, ta fara magana cikin damuwa. Ni za ki tona asiri ki Nanatu, kina so a sanya ni a bakin dangi a fara zargin ko dole aka miki? Don Allah na roƙe ki, ki kwantar da hankalinki. Sai ta zauna ta fara rarrashi da ban magana. Sai da ta ga ta fara samun natsuwarta sannan ta barta. Biki ya biki, gaskiya an yi ƙoƙari. Ƙarfe 10:30 na safe Hajiya ta ba da motoci aka mayar da mutanen ƙauye da suka kawo amarya. Ƙarfe 4 aka yi walima, kowa ya ɗau harama, aka bar amarya kaɗai da su Maimu, sai 'yan gida da ma'aikata ana ta gyare-gyare. Har 9:30 suna jiran anguna amma ba wanda ya zo. Shiru-shiru har suka gaji suka tafi lokacin 10 saura. Ashe ana ci ana fama da MD akan ya tawo a raka shi, ya ƙi motsawa. An yi an yi, ya ce wallahi ba inda zai je sai ya ga dama. Dole kowa ya haƙura ya ƙyale shi. Suka tafi makwanci tare da ban kwanar duk gobe za su wuce. Ɗaya saura ya isa gidan, ya wuce sama ya faɗa ɗaki iya kwanciyarsa. Kinana tana zaune ta ci kuka har ta bani. Ko da ta jiyo motsi cikin ta ya kaɗa, ta kewaye da gudu, ta fi awa kafin ta fito, jin ba wanda ya ƙara motsawa. Zaune ta kwana ko kaɗan bata runtsa ba. Shi kuwa magungunan da ya sha suka taimaka mishi. Bai daɗe da kwanciya ba barci ya awon gaba da shi. Ta yi wanka tun kiran sallar farko ta shirya, bayan ta yi sallah barci ya ɗan fige ta. Ta ji kamar 'yar hatsaniya, ta yi shiru. Zuwa can aka turo ƙofa, Hajiya ce ta gani. Yau kin tashi? Ki zo mu je ki galaci. Ta rigo hannunta da alama ran Hajiyar a ɓace yake. Ashe ko Hajiyar shi ta mishi kiris cikin matsanancin fushi, hadda wasu irin maganganu masu muni. Hankalinsa ya tashi, ransa ya ƙara ɓaci. Idanunsa a rufe ya bar gidan. Kinanatu ta yi zaman ta sashen Hajiya tana ta mamakin me ya hana ango zuwa jiya. Ita kuma auren haka ya zo mata kenan. Bai shigo ba sai dare, lokacin kowa ya kwanta.
Washe gari yana ofis misalin 6 na maraice aka mishi waya ga Hajiya can na kwashe kaya za ta bar gida. Aro ɗaya taho, Kinanatu na tsaye bakin ƙofa, ya ingije ta ya shiga yana faɗin, "Ina Hajiyar?" Kinanatu ta kwalalo ido ta ja da baya tana faɗin, "Dukutu." Ba wanda ya ji Hajiyar ta fito. Ya durƙusa, "Umma." Ta wuce shi ya juyo sai kawai ya ga Kinanatu. Ai ya fito da ido, "Ke?" To ne ita ma nata sun daɗe a waje. Yayin da ya wuce Hajiya ya yi kanta da gudu, sharab ya riƙo ta ya juyo da sauri, "Umma, me Kinanatu ke yi a gidan nan?" To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu da mu dora daga inda muka tsaya. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro da gudunmawar da kuke turo mana na jinjina da addu'a da fatan alkhairi. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Nabi Lamsi Love ta kuce har kullum. Bissalam. Na gode.